Barkanmu da sake dawowa. A wannan gari na Ta'if da muke bayani a kansa, sun yi jifa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Nana Aisha wata rana da suke hira, yake cewa abin da mutanen ki suka yi min a garin Ta'if, sai da suka kwaɓa ƙafafuwana da jini. Zaidu ɗan Harisa shine wanda yake bawa manzon Allah kariya. Tun yana kare manzon Allah ana jifa, har a zama an yi masa jifan da shi ma an fasa masa kai, jini ya zuba a gare shi, kansa ya kwaɓe da jini, shi ma ya faɗi, ba bai ma san a wani hali yake ciki ba, bai iya ba da kariya ga ma'aikin Allah a wannan lokacin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya rinka bawa kansa kariya, yana karewa. Shi ma idan aka yi jifa jini ya zubo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rahamarsa rigarsa mai alfarma ita yake ɗauka yana danne jinin yana gogewa. Amma manzo Allah ce sai da suka kwaɓa min takalma na da jini, jini ya zuba sosai, jini ya ɗibe ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ni ma kawai na farka ne na ganni a ƙarƙashin wata bishiya. Lokacin da ake wa manzon Allah wannan abin, mala'iku suna gani, suna kuma kai ƙara zuwa ga Allah. Ya Allah, kana ganin abin da ake wa annabinka, kana ganin abin da ake wa masoyinka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mala'ikan da ya kawo ƙara wajen Allah, sai Allah ya ce ku je wajen annabi Muhammadu, abin da yake buƙata ba sai an nemi izini na ba, duk abin da ya ce a yi masa, a yi masa. A wannan lokacin mala'iku suka rinka saukowa suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala'ikan duwatsu ya zo ya ce, ya annabi Muhammad, Allah ya ga abin da mutanen nan suka aikata gare ka, Allah ya ga abin da mutanen nan suka yi maka da irin mummunan martanin da suka yi maka. Allah ya ce in zo ka bani izini, idan ka bani izini ya Rasulallah, zan ɗauki dutse guda ɗaya in danne gaba ɗaya garin Ɗa'ifa da mutanen da suke ciki, in kwankwatse su. Amma manzo Allah sai ya ce a'a, inni uhibbu an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illallah. Idan su ba su imani da ni ba, ba su yadda da ni ba, ina fata a cikin tsatsansu Allah ya fitar da 'ya'yan da za su ce la ilaha illallah. Mala'ikan da yake kula da ruwa ya zo gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, Allah ya ga abin da mutanen nan suka yi maka, kuma ya bani izini cewa in zo ka bani izini in kwance musu ruwa ta sama ta ƙasa, a haɗa su a cikin ruwa gaba ɗaya a halaka su. Manzo Allah ya ce a'a, inni uhibbu an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illallah. Mala'ikan iska ya zo cewa iskar da aka sakar wa adawa, sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Iskar da aka sakar wa adawa ta fatattaka su gaba ɗaya. Yace idan manzon Allah ya yi izini za a sakar wa mutanen Ta'if wannan iskar gwargwadon abin da zai fito daga cikin bakin allura da ake sakawa zare ta yi fata-fata da su. Manzo Allah ya ce a'a, ina burin idan su ba su imani ba a samu 'ya'yansu su imani su bauta wa Allah. A ƙarshe mala'ika Jibrilu ya zo ya ce, ya Rasulallahi, ina neman ka bani dama, ka bani izini in yi ƙara guda ɗaya. In na yi ƙara guda ɗaya, duk wani mai rai da yake garin Ta'ifa sai ya mutu ta dalilin wannan ƙarar, kuma ruwa ya daina sauka a Ta'if, tsiro ya daina fitowa. Manzon Allah ya ce a'a Jibrilu, ba na so a yi musu wannan azaba, ina burin idan su ba su imani da ni ba, Allah ya fitar a cikin tsatsonsu wanda zai yi imani kuma ya bauta wa Allah. Da mala'ikun nan suka ɗebe haso cewa manzon Allah ba zai ba su dama su yi wannan azaba da narko ga mutanen Ta'ifa ba, sai mala'ikun suka ce, ya annabi Muhammadu, tunda baka ba mu dama mu mun yi musu ba, to ko za ka roƙi Allah, Allah da kansa ya yi musu azabar. Sai manzon Allah ya ce, ni Allah bai aiko ni a matsayin mai la'anta da yin azaba ba, inna ma bu'istu rahmatan, ni Allah ya aiko ni don in kasance rahama ga dukkanin talikai. Da haka a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa ya ce, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryi mutane na, Allah ka shiryi mutane na, Sun min abin da suka min ne dan ba su san ko ni wane ne ba. A nan Alƙali Iyad mai littafin Kitabu Shifa'i yana faɗa cewa akwai abubuwa guda huɗu da dole sai musulmi ya kalle su a cikin wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Yace abu na farko, manzon Allah ya ce Allahumma, addu'a ce. Abu na biyu ya ce ihdi, ka shiryi, shiriya sai wanda ake so za a yi wa addu'ar ya samu shiriya. Abu na huɗu, manzon Allah, abu na uku kai, manzon Allah ya ce qaumi, sun jefi manzon Allah, sun yi wa manzon Allah mummunan martani, sun yi wa manzon Allah mummunar magana, sun yi wa manzon Allah kakkausar magana, amma manzon Allah ya ce qaumi, mutane na ne su, ya raba su izuwa gare shi tare da cewa mummunan aikin da suka yi masa. Abu na huɗu, manzon Allah ya ce fa innahum la ya'lamun, abin da suka yi min, manzon Allah ya ce na yi musu uzuri, abin da suka yi min sun yi min ne saboda ba san ko ni waye ba. Manzon Allah ya musu hanzari. Da haka Alƙali Iyad yake faɗa a cikin Kitabu Shifa'i cewa sai ka kalli waɗannan abubuwa guda huɗu ka ƙara gano cewa Annabi Muhammadu mai tsananin haƙuri ne. Lokacin da manzo Allah ya wannan addu'a yake cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka shiri mutane na, sun mun abin da suka mun ne dan ba san ko ni waye ba. Mala'ika Jibrilu shi kansa abin ya ƙayatar da shi, ya samu kaɗuwa, ya sami wato wani irin tunani akan wai Annabi Muhammadu wani irin annabi ne. Haƙurinsa da jimirinsa da duk abin da za ka yi wa manzon Allah, manzon Allah mai haƙuri ne akan wannan abin. Sai mala'ika Jibril yake cewa laqad sadaqa man sammaka ar-ra'ufar rahim. Lallai Allah ubangijin da ya ambace ka da ar-ra'uf, Allah ubangijin da ya ambace ka da ar-rahim yayi gaskiya, domin wallahi babu wani wanda zai iya haƙuri irin haƙurin da kai ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka jama'a, wato yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah a bar koyi gare mu baki ɗaya, ta ce ɗabi'ar haƙuri da jimiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin haƙuri ne. Ba a taɓa yi wa manzon Allah wani abu manzon Allah ya rama ba. Ba a taɓa yi wa manzon Allah wani abu na wauta manzon Allah ya nuna damuwa a kai ba. Da yawa lokacin sanyi a garin Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da asuba kafin ya fito masallaci, jeruwa sahabbai suke yi, maza da mata, ai layi, kowa ya taho da ƙwarya da ruwa a ciki, ana muku-mukun sanyi, amma ana neman albarkar manzon Allah, ana jira yana fitowa, kawai kowa yana miƙa ruwansa a cikin ƙoƙo, ana so manzon Allah ya tsoma hannunsa domin neman albarkar manzon Allah. Amma haka manzon Allah zai bi su ɗaya bayan ɗaya ya rinka tsoma hannun ana neman albarkar manzon Allah cewa hannunsa ya taɓa wannan ruwan. Abinda za mu kalla a nan shine, ya ana sanyi muku-muku amma mutane su rinka kawo manzon Allah ruwa kuma yana tsoma hannunsa a ciki. Amma manzon Allah bai taɓa nuna musu damuwa ba, bai taɓa nuna cewa ana sanyi baya son taɓa ruwa mai sanyi ba. Wannan jimiri ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na jagaba, a matsayinsa na abun koyi, wanda ya bayyana mana ɗabi'u manya-manya da ya wajaba akan kowa ya kwaikwayi waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan wannan ɗabi'a ta manzon Allah ta haƙuri da jimiri, za mu iya kallon bayan wannan tarihi da muka ɗauko da manzon Allah ya je garin Ta'if ya dawo kuma garin Makka, cutarwar da cusgunawar bata dakata ba. Manzon Allah ya ci gaba da kira kuma sun ci gaba da cusgunawa manzon Allah har sai da manzon Allah ya ƙaura ya bar garin Makka ya koma garin Madina, kuma manzon Allah ya kafa daula ta addinin Musulunci a garin Madina. Da haka za mu tafi hutu na takaitaccen lokaci insha Allah.